Daga sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba Fitilar Rayuwa muke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis ta ɗauki nauyin kawo muku shi, wadda wannan kafa ke ɗawainiyar sanyo muku a duk ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, a kuma maimaita shi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na safe. Sai wani sabon shiri ya zo muku ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, shi ma maimaici ya biyo baya ranar Laraba da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na dare. A shirin namu na yau, Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa zai shigo domin kawo ci gaban fassarar jawabin kasafin kuɗin wannan jiha na shekara ta 2020, inda a yau zai ɗora ne kan bayanin ayyukan da aka aiwatar a ɓangaren noma da kasafin kuɗin shekara ta 2019.
Over the last 4 years, we have resolutely pursued an agricultural transformation strategy.
A cikin shekaru 4 zuwa 5 da suka gabata, mun yi yunƙuri sosai kan dabarun kawo sauyi a fannin noma wanda ya kafu akan tabbatuwarmu na cewa wannan sashi yana da makullin makomar tattalin arzikin jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya. Babu wani ɓangare da ke da tasirin tasiri ga talauci saboda sauƙin cewa ya mamaye kusan kashi 80 cikin 100 na yawan al'ummarmu, kuma yana riƙe da mafi yawan abubuwan ci gaba da haɓaka saboda abubuwan da ake samarwa ta hanyar tsarin tunani wadda muka fara magance shi a yanzu.
Wasu jama'ar garin Barma sun ce ba abin da za su ce da wannan gwamnati ta Mai Talamis sai godiya bisa sauwaƙe musu wahalar hanya da suka daɗe suna fama da ita.
Gwamna mu ya yi mana abin da ya yi, Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya sa gwamna ya duba hanyar nan ta zama laina, don Allah ya daga nan har Kano ba ma ji, in Allah ya daga nan har Kano hanya ta samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ya'u garin Barma. Gaskiya mun ɗauki tsawon lokaci muna sa ran mu ga wannan abu ya tabbata. Amma Allah da iko yake, Allah bai kaddara mana ba sai a wani mulkin wannan gwamna mai albarka Alhaji Badaru Abubakar. Wannan hanya mun yi farin ciki dangane da wannan hanya, farin cikin da ba zai misaltu ba. Saboda wannan hanya ce da ta haɗa ƙauyuka da suka haɗa tsakanin Malam Madori local government da kuma Kaugama local government. Kuma wannan hanya wacce take hanya ce babbar hanya. Dan yanzu idan za mu tafi Kano daga nan sai mun zaga mun bi ta Gumel ko mun zaga mun bi ta Hadeja. Amma yin wannan hanya ba ƙaramin alkhairi ne a gare mu ba.
Duk waɗannan da ma ƙari za ku ji su ne a wannan shiri namu na yau. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, Zalkifil Abdullahi Dagu ke muku barka da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa ta wannan shiri namu na Aiki da Cikawa. Kamar yadda dokar ƙasa ta tanada dai, wajibi ne ɓangaren zattaswa ya gabatar da daftarin kasafin kuɗin ayyuka na shekara mai kamawa, kafin a yi bankwana da shekara mai ƙarewa gaban majalisar dokoki walau ta jiha ko ta ƙasa. Domin biyayya wa kundin tsarin mulki ne ya sa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekara ta 2020 gaban majalisar dokokin wannan jiha. To amma bisa ga al'ada ba za a yi bayanin mai kasafin kuɗin shekara mai zuwa ya ƙunsa ba sai an yi waiwaye adon tafiya kan nasarorin da aka cimma da kasafin kuɗin shekara mai ƙarewa. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi jawabin kasafin kuɗin shekara ta 2020 a satin da ya gabata. Ya yi bayanin irin tarin nasarorin da ya cimma a ɓangaren noma, wadda shine babbar sana'a kuma ginshiƙin tattalin arziki mu mutanen wannan jiha. Ga fassarar abin da yake cewa tare da Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa.
Over the last 4 years, we have resolutely pursued an agricultural transformation strategy.
A cikin shekaru 4 zuwa 5 da suka gabata, mun yi yunƙuri sosai kan dabarun kawo sauyi a fannin noma wanda ya kafu akan tabbatuwarmu na cewa wannan sashi yana da makullin makomar tattalin arzikin jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya. Babu wani ɓangare da ke da tasirin tasiri ga talauci saboda.
Saboda sauƙin cewa ya mamaye kusan kashi 80 cikin 100 na yawan al'ummarmu, kuma yana riƙe da mafi yawan abubuwan ci gaba da haɓaka saboda abubuwan da ake samarwa ta hanyar tsarin tunani wadda muka fara magance shi a yanzu. Na yi imani cewa dukkaninmu shaidu ne gami da wannan gaskiyar sakamako na bin tsarin shirinmu na noman kulasta ya taimaka wa manomanmu wajen ci gaban harkokin noma da kuma tattalin arziki. A shekarar 2019 an ƙara ƙarin yawan kadada 1,500 da suka hada da manoma 2,900 a cikin noman shinkafa, wanda shine mafi girma daga cikin albarkatunmu na gona guda huɗu da ke rufe kusan dukkanin abubuwan da ake nomawa a faɗin jihar nan. Ba za mu iya samun nasarorin tarihinmu ba ba tare da mun yi la'akari da waɗanda ba sa cikin shirinmu na noman cluster ba, kamar yadda mafi yawansu sun halarta kuma sun yi amfani da shirye-shiryenmu na tallafin aikin gona, wanda ya haɗa da kasuwancin noma da shirin Anchor Borrowers, wanda ya ba da tabbacin samun sama da naira biliyan 3. An kuma kashe kimanin naira miliyan 500 a wasu shirye-shiryen ƙarfafa aikin gona da ke da alaƙa da samar da aikin yi da sayo kimanin motoci 50 da ƙananan kayan aikin gona da ba da ƙananan rance na dabbobi da sauran nau'in dabbobin kiwo domin bunƙasa harkokin noma a jihar nan. Ya zuwa yanzu kimanin mata 12,394 ne suka amfana da shirin kiwon dabbobi a cikin wannan shekara mai karewa. Kazalika wannan shiri ya ƙara kusantar da mu wajen cimma manufarmu ta ƙaruwar dabbobi da kashi 10% a duka shekara, wanda ya kawo buɗewar kasuwancin fatu a duniya da kyakkyawan tasiri kan taswirar abincin jihar nan. Ayyukanmu na ƙarfafawa tattalin arziki suna tafiya daidai da manufofin aikin gona, wanda shine dalilin da ya sa sama da kashi 75% na abubuwan da ke da alaƙa kai tsaye da kowane manomi. Samun haɓakar tattalin arziki shine babban amintaccen manufofin kasafin kuɗi, kuma yana buƙatar manufofin da aka tsara sosai domin ƙirƙiro yanayi mai dacewa da yanayin kasuwanci. Mai girma shugaban majalisa, a matsayina na babban sakataren zartarwa na jiha, kuma wanda ya aiki a matsayin babban jami'in harkokin zuba jari, na sani cewa 'yan kasuwa ba su da lokacin da za su ɓata na sanin yarjejeniya da kuma shawarwari da aka ɗauka a matakin bunƙasa tattalin arzikin kasuwanci. Ko da yake yayin da muke ci gaba da neman ƙarin saka hannun jari, mun inganta kuma mun tallafa kasuwancinmu da ke gudana a halin yanzu ta hanyar kulawa da shi da kuma dubawa. Don haka ba mu da haɗarin kawar da tsohon tsarin wajen kafa sabo a halin yanzu. Idan har za mu kammala harkokin kasuwancin cikin gida da na fitarwa zuwa ƙasashen waje, dole ne mu mai da hankali kan samar da kayan da zai samar da buƙata ta musamman cikin kasuwarmu, kuma a ƙarshe mu samu farashi mai daraja. Don haka dai ina kira ga dukkanin shahararrun cikinmu waɗanda ke da hannu wajen sarrafa kayayyakin sayarwa da kayan aikin gona da a guji dukkanin wasu munanan halaye wadda za su iya ɓata sunanmu, kazalika su sanya a kasa gane kayayyakinmu a cikin harkokin kasuwanci. Kwanan nan mun yi gyara ga ƙa'idojin shari'a ta jihar nan domin samar da wani hukunci mai tsauri ga dukkanin wanda aka samu da hannu wajen yin cuwa-cuwa da sikelin awu, da kafa kotu ta musamman ƙarƙashin kwamitin kare haƙƙin mai saye da mai sayarwa na jihar Jigawa domin tabbatar da an bi doka da oda a cikin harkokin kasuwanci.
Daga batun kasafin kuɗin kuma za mu je batun haɓaka tattalin arzikin jama'ar wannan jiha ta Jigawa, inda a satin da ya gabata ma'aikatar ciniki da sana'antun wannan jiha ta karɓi wata tawagar wasu ƙwararru kan harkan kasuwanci daga jamhuriyar Nijar kan yadda za a inganta kasuwanci a tsakankanin jihohin da ke da iyaka da ƙasar ta Nijar ɗin, wadda suka haɗa da Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto da dai sauransu. Alhaji Salisu Zakar Hadeja shine kwamishinan ma'aikatar ciniki da masana'antun jihar Jigawa. Ya yi min ƙarin haske kan ziyarar da tawagar ta kawo a Jigawan.
To, baƙi ne muka amsa daga jamhuriyar Nijar, daga Niyami, suka zo akan magana ta harkar cinikayya tsakanin wasu jihohi wanda aka ware suka zama na kamar wata hanya ce ta tafi da kasuwanci a sauƙaƙe. Aka ware wannan jihohi na Jigawa da Kano da Katsina, wannan arzikin su ne kamar akan boda, wani ziri ake kira su.
So ake a samu a inganta hulɗar cinikayya da saye da sayarwa a wannan garuruwan da suke kan boda tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya, wanda a yanda tsarin yake abin zai tafi har wata ƙasa. Saboda haka shi da turanci ake cewa bilateral agreement. Akwai abu dama na cinikayya da aka sami, kuma wannan doka, wannan abu an fara shi tun 1971 lokacin da Gowon yana shugaban ƙasa aka fara wannan maganganu. To abubuwan a yi su za a yi su za kuma Allah ka yanzu aka samu bakin zaren aka fara tafi da su daidai. Baki ne wanda suka zo mana na alheri tun da sun zo mana da abubuwa na ci gaba. Amma ɗaya daga cikin babban abin da ya kawo su yanzu shine suna son su samu bayanai game da Jigawa. Ba kawai Jigawa suka zo ba, dama da suka taho sun tsaya, sun fara, sun taho ta Katsina, sun zo Kano, yanzu sun zo Jigawa. Duk kuma wannan bayanan yanda suka karɓa za su karɓa Jigawa haka aka ba su. Bayanai suke so su karɓa da alƙalama na wasu abubuwa wanda yanzu aikin da za mu yi kenan da zo an jima na wannan bayanan. Sun faɗa mana a ɓangarorin da suke buƙata wannan bayanai, misali a ɓangaren commerce, a ɓangaren agric, a ɓangaren environment, a ɓangaren water resources, education, ɓangaren custom, ɓangaren immigration, ga su nan dai da dama. Yanzu wannan bayanan su za mu fara aiki a kansu, sun faɗi irin abubuwan da suke buƙata a kowane ɓangare na bayanan. To in sun tattara sun tafi da shi, za su je su yi abin da ake cewa work plan. Shi wannan work plan din, su mutanen da suke so su sa kuɗin su a ciki ba za su sa kuɗin su, turawa ne, ba za su sa kuɗin su da ka ba, sai ka musu work plan. Work plan din kuma sun gamsu da shi, sai su yi approving ɗin sa. In suka tabbatar ma da shi, to sai su turo maka da kuɗin da ka'idojin da za a bi wajen tafi da abubuwan. Yanzu step ɗin da ake ciki na farko shine sun zo karɓar wannan alƙalama daga Jigawa. Shi za su tattara su je su report su tura, ita NGC ta tura wa'ancan organization ɗin, su kuma su duba sun tabbatar su zo. To wataƙila wannan zuwan da za su sake na biyu shine wanda za a tabbatar. Shi kuma zuwa na biyu, kamar yadda takardar ta ce, a Nijar za wannan duk da in bayan sun karɓi wannan alƙalama sun tafi, to nan gaba kuma za a sa lokaci wanda duk kowace jiha cikin wannan jihohi za ta ba da wakilcin mutum biyar biyar a tafi can ne a je a zauna a sake duba abin lokacin sun duba wa work plan din, inda gyare-gyare sun yi, an duba an gyara, sai a tabbatar. To a wannan gaban muke sa ran Allah ya da sun saki kuɗaɗen aikin, kuma wannan abubuwan da muke faɗa za su tabbata, za a fara ganin su a ƙasa. Amma yanzu shirye-shiryen ake yi, na haka ba wani abu da za a ce yana ƙasa na wanda za a ganin kace banda wannan ziyarar, ziyarce-ziyarcen, sai daga baya in Allah ya da za a ga duk abubuwan da muke faɗa sun fara tabbata. Kuma dai nan gaban muna tare, in suka fara tabbatan kuma za ta yi za a gani.
To wannan shiri ya ƙunshi ma'aikatu da dama ko in ce ɓangarori da dama kamar yadda ka faɗa, akwai ɓangaren noma da kuma ɓangaren cinikayya da kasuwanci na wanda wannan ma'aikata take jagoranta. Kamar takamaimai wane irin rawa ko za ku taka a wannan ma'aikata a wannan shiri?
A rawa da za mu taka gaba ɗaya, wannan gaba ɗaya harka a ƙarƙashin commerce, a ƙarƙashin Ministry of Commerce take. Kamar yadda na faɗa, shi commissioner na commerce shine state coordinator. Sakatare, permanent secretary na commerce shine sakatare na committee, sai kuma technical committee members su ne wanda aka ɗauko daga wannan ɓangarorin. Wakilai ne aka ɗauko, yawanci director admin and finance ne, daga education, daga work, daga water resources, daga environment, su ne suke wakiltar gwamnati a ciki. Amma kwamitin a ƙarƙashin commerce ke, don haka ita commerce ita take taka rawar tafi da tsare-tsaren da harkokin gaba ɗaya 100%.
Wane irin alfanu ne al'ummar jihar Jigawa za su samu da wannan shiri da aka bullo da shi ko ake shirin aiwatarwa?
To wannan harkar cinikayya, kamar yadda aka je, harka ce ta ciniki da bunƙasa kasuwanci da saye da sayarwa. To harka ce wanda babu shakka 'yan kasuwarmu za su samu ƙarin ciniki na kasuwanci, domin idan aka fara al'amura a Maigatari, to mutumin Nijar ko irin su can dawon harkar kuma irin zamani Kano suke zuwa sayan kayayyaki. Idan aka establishing wannan corridor din a cikin suka fara misali a Maigatari, kasuwa ce za ta tashi ta duniya a wajen, wanda duk saye da sayarwa da suke ɗin nan suka zo za su samu. An yi list na bukatun da ake da shi, ita kasuwar kanta su san a ƙasar Nijar ne suka fi buƙata, duk sun ba da list. In an kawo wannan abu wannan kasuwar, ga abubuwan da suke so a kawo, ga abubuwan duk sun faɗa, sun ce in an kawo shi ne mafi yawa abin da suke zuwa saya a Najeriya. To kaga kasuwanci zai bunƙasa.
'Yan kasuwanmu za su samu ciniki, gwamnati za ta samu kuɗin shiga, matasanmu za su samu aikin yi, da kuma hulɗa da za ta ƙara ƙwarewa ta zumunci. Kuma wannan abubuwan da ake tattara mutane na smuggling a kama wannan a kashi ma zai ragu, saboda abin nan za a zo a yi ciniki ne, za a zo a yi na ƙa'ida, babu wani abu a cikinsa na illa da za a zo ana kama mutum ko a zo a ɗaya doka. Ciniki ne, in kana gurin an kare ka, dokokin gurin sun kare ka, ba za a bari ka wani abu na ƙa'ida ba. Amma duk wani abu da kake sayarwa, an je wani zai zo daga ƙasar Nijar yana buƙata, to zai saya a gurin zai tafi. To kaga akwai abubuwa da amfani da yawan gaske wanda lokaci ba zai bari a yi ta a faɗe su ba, sai dai a faɗi kaɗan da
Mu da kai sai madalla, gwamnan Jigawa, mun yaba aikinka. Shekara 2 mai tsabta, gwamna Badaru bai ci amana ba.
Sanne sanne nake jan mu dan karna gundure ko a waƙata. Shekara 2 ke zance, na san ko na fahimtar layinta. Har yawa na ministoci Buhari ya rage dan ririta. Dukiyar mu a alkinta, a yi aiki ba cuta. A Jigawa Talamis ma a ya rage kwamishinoni duba.
Mu da kai sai madalla, gwamnan Jigawa, mun yaba aikinka. Shekara 2 mai tsabta, gwamna Badaru bai ci amana ba.
Bangaren aikin gona, Baba Buhari dole mu sara ma. Mun ga taki mai sauƙi ya zo shi, al'ummomi sun sama. Tallafin harkar noma ka sa shi a budget shi wannan ma. Baba kai da tijo ne, mai abin mamaki ne. Gaskiya linzamin ka ba mai karo da kai bai koka ba.
Mu da kai sai madalla, gwamnan Jigawa, mun yaba aikinka. Shekara 2 mai tsabta, gwamna Badaru bai ci amana ba.
Tunda har na taɓo noma, lalle ana akwai dogon zance. Dan batun harkar noma mu 'yan Jigawa har mun tantance. Kaf cikin tarihin mu ba gwamna wanda ke san ai zarce. Mun ga noma riba ne, mun riƙe shi sana'a ne. Na tuno kalmar gwamna, noma a gunsa ba wasa ne ba.
Mu da kai sai madalla, gwamnan Jigawa, mun yaba aikinka. Shekara 2 mai tsabta, gwamna Badaru bai ci amana ba.
To barkanmu da dawowa cikin shirin, kada dai a sha'afa kuna sauraron shirin Aiki da Cikawa ne daga nan Sawaba Fitilar Rayuwa kan mita 104.9 zangon FM. Sanin kowa ne rashin kyakkyawar hanya na daƙile abubuwan ci gaba ga al'umma da dama. Dalilin haka ne ma wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ta ƙudiri aniyar yin iyaka bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta sada al'ummarta da hanyoyin sufuri domin sauƙaƙa musu wahalhalun da suke fuskanta sakamakon rashin hanyar. Ɗaya daga cikin al'ummomin da suka amfana da ɗumbin ayyukan hanyoyi da wannan gwamnati ta Badaru ta aiwatar su ne al'ummar garin Barma da ke ƙaramar hukumar Kaugama. Wakilin wannan shiri Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa ya yi tattaki har zuwa garin domin jin ta bakin su, ga abin da ya samo mana.
Sunana Shehu.
Wani gari kenan?
Garin Barma.
Malam Shehu, ga kanatar da kai a farkon shiga wannan gari, kuma ga hanya nan ta shigo da ni tun daga Malam Madori. Ina hanyar nan ta tafi kenan?
Wannan ta nufi Kaugama, Gujungu.
Wani alfanu kuke samu bayan da aka yi wannan hanya?
Wannan hanya kan mu yanzu a hakikanin gaskiya mun ji daɗin ta wannan hanya. Sai mu addu'a ga masu mulki nan da suke tafikar da mulki, Ubangiji Allah ya zamanin su. Allah ya taimaka mana.
To da kafin a yi wannan hanya kuna shiga cikin halin kakanikai kafin ku shiga gari?
A gaskiyar Allah mu yanzu ba ma shiga halin kakanikai. Ko ba Kafin a yi hanya.
Kafin a yi hanya.
Eh, saboda Allah sai mun ji can akwai gunda muke ɗan ƙauyen can muke ɗaukewa hanya muke zuwa cikin garin Malam Madori. Amma mu yanzu mun yi munna da wannan al'amura da aka yi na wannan hanya. Mu dai sai dai mu addu'a. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja zamanin su. Ko baka Allah ya taimaka mana.
Sunana Adahama Yakubu, garin Barma. To alhamdulillah, aikin hanya dai babu da zamu ce sai dai mai Allah godiya. Domin magana ta gaskiya, duk mutumin da yake tafiye-tafiye to muhimmancin hanya ba sai an faɗa masa shi ba, ya riga ya sani. Yanzu daga nan dai kaga muna cin kasuwar Gujungu, Kaugama, wanda da lokacin kafin ai wannan hanya gaskiya muna shan wahala mutuƙa kafin mu je ko zuwa nan Malam da take kusa da mu muna dan shan wahala kafin mu ƙarasa Malam. To amma yanzu alhamdulillah samun wannan hanya mun samu sauƙin tafiye-tafiye, musamman zuwa kasuwan Kaugama, Gujungu, ga kuma Malam wanda dama kullum muna hanya. To kuma kiran da zamu yi ga gwamnati game da wannan aiki, Muna fatan Ubangiji Allah taimake mu hanyar nan ta zama hanya ta kwalta kamar yadda take yanzu an yi tafi da road ne, muna samun amfani, amma kuma idan ta zama kwalta to amfanin zai wuce haka insha Allah. Tunda yanzu kamar da damuna idan aka yi ruwa wani lokacin takan dan yin santsi haka kaɗan kaɗan, wanda wani guba zai biyu ma dole sai ka sauka. Amma idan Allah taimake mu gwamnati ta duba ta sa mana kwalta laina a hanyar nan, to in Allah da ci gaban da za mu samu ba ɗan kaɗan ba ne.
Ni Sa'idu Isiyaku ne ce garin Barma. Gaskiya mu hanyar nan ta mana amfani sosai. Ba yi da kama ƙayyadewa iya irin amfani da ta mana. Saboda haka muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma gwamna mu ya yi mana abin da ya yi, Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya sa gwamna ya duba hanyar nan ta zama laina, don Allah ya daga nan har Kano ba ma ji, in Allah ya daga nan har Kano hanya ta samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ya'u garin Barma. Gaskiya mun ɗauki tsawon lokaci muna sa ran mu ga wannan abu ya tabbata. Amma Allah da iko yake, Allah bai kaddara mana ba sai a wani mulkin wannan gwamna mai albarka Alhaji Badaru Abubakar. Wannan hanya mun yi farin ciki dangane da wannan hanya, farin cikin da ba zai misaltu ba. Saboda wannan hanya ce da ta haɗa ƙauyuka da suka haɗa tsakanin Malam Madori local government da kuma Kaugama local government. Kuma wannan hanya wacce take hanya ce babbar hanya. Dan yanzu idan za mu tafi Kano daga nan sai mun zaga mun bi ta Gumel ko mun zaga mun bi ta Hadeja. Amma yin wannan hanya ba ƙaramin alkhairi ne a gare mu ba. Duk mutumin da ke Malam Madori matuƙar ta zama lainon zai kama daga nan gun direct sai Gujungu, daga Gujungu ya hau hanya har Kano insha Allah ta'ala.
Ni sunana Abdullahi Wanzan garin Barma. To amfanin hanya a zahirin gaskiya baya misaltuwa. Saboda mu ana neman wannan hanyar tun kusan ba mu da wayo muka yi jin labarin abin, sai yanzu Allah ya kawo mana wannan aikin. Fatan mu Allah ya sa yanda aikin nan ya farko haka ya ɗore ta zama hanya sosai kwalta haɗaɗɗiya.
Adamu Haruna garin Barma. To mu alhamdulillah ba ma za ta yi ba ne, mu ta fara mana. Tunda yanzu kai tsaye da in za mu tafi Gujungu muna samun matsala. Idan motar mu ta bar mu shikenan sai dai ka nemi mashin ka tafi Malam Madori ka zagaya ta Gumel. Amma yau an wayi gari da tsohon mashin ɗinka kana bugawa, maimakon sai ka yi awa 2 zuwa Gujungu ko awa 1.5, yanzu a cikin minti 40 insha Allah ka je Gujungu. Buƙatar ka ta biya don wata ƙaramar sayayya ka za ka yi, kuma ga ainihin motoci da za su iya biya ainihin birjin nan. Maimakon da ko a Gujungu mota ɗaya nan ta baka shikenan dole sai kai haƙuri da kayanka ko ka sake shi. Amma yau an wayi gari gashi nan muna da kai tsaye. Babban burinmu a wayi gari muna yau Badar godiya, Allah ba shi iko hanyar nan ta zai mana laina ga baki ɗaya. Sai ƙorafinmu da muke da shi na matsalar asibiti ne, mai matsalar asibiti ba mu da asibiti shi ya rage mu a garinmu. Muna da wutan nefa, muna da ruwa, muna da komai, amma asibiti muna da matsalarsa. Ainihin sai ainihin wani shago ne aka ara ake turo mana malamai suke yin amfani da shi. In za a kwantar ko an samu matsala babu shagon, masu shagon ma suna buƙatar kayan su ake ta roƙon su suka ban mana dai kafin gwamnati ta gina. Shine babban matsalar mu da muke ciki akwai.
Sunana Ali Musa garin Barma. Gaskiya a lokacin kafin mu samu wannan hanya muna shan cikin bakar wahala kafin mu samu wannan hanya in za mu je Gujungu ko Malam Madori, domin akwai rere, akwai ruwa, taɓo, jabali zai babbata mana mashina, muna fama da. Amma yanzu nan take cikin minti 40 ga ka je Gujungu ka dawo, in Allah da ka yi sai ka dawo. Amma muna fatan gwamna duba kukanmu dan Allah ya maida mana ita laina.
To ba wai kaɗai talakawan gari ne ke son barka da irin ayyukan da wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar take aiwatarwa ba, har da irin su Honorable Kais Abdallah, ɗan majalisa mai wakiltar Malam Madori a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, inda ya ce irin ayyukan da gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi wa mazaɓarsa sai dai godiya.
Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya jajirce wajen yin ayyuka da dama a lungu da sako na wannan jiha. Za ka iya kawo mana wasu ayyuka ne shi mai girma gwamna ya yi a yankin karamar hukumar ka?
Alhamdulillah, wannan suna da yawa, sai dai iya faɗa ma kaɗan daga cikin abin da san iya. Alal misali, idan ka shiga cikin garin Malam Madori za ka ga yanzu ya canja, irin titin da aka yi mana na Township Road kenan da aka yi mana, da kuma hanyar magudanar ruwa da aka yi mana. Za ka je ka zagaye duk jihar Jigawa, za ka ga babu wanda ya samu irin jihar na malaman karamar hukumar Malam Madori. Ɗaya kenan. Na biyu, za ka je ka ga yanzu inda aka mayar, an mai da asibitin mu ya koma General Hospital, wanda kuma ana kan aikinsa, wanda kuma yanzu ma a cikin budget ɗin nan ma an faɗa gashi nan za a zo a ci gaba da yin aikin wannan aiki na asibiti. Akwai hanyoyi da aka ɗauko mana, shine ake kira kaman hanya wadda ta shiga daga wannan ƙauye ta fita ta shiga wannan ƙauye, duk ga su nan an fara mana. To akwai iri-iri irin wani abubuwan nan suna da yawa wanda Mai girma gwamna ya yi wa ƙaramar hukumata. To da haka mu ba abin da za mu ce da mai girma gwamna sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka alheri, yanda aka fara lafiya kuma Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Allah kuma albarkaci wannan gwamnati daga jihar Jigawa gaba ɗayanta.
Akwai wani kira ko shawari da zaka ba wa al'ummarka wanda kake wakilta dangane da abin da ya shafi ire-iren waɗannan ayyuka da kuke yi musu na ci gaban rayuwarsu?
A shawara ta da zan kira da al'ummar mu shine cewa dan Allah a kula, a mai da hankali, a dinga kula da abubuwan nan, kar a yi saki da su abin su ta lalace. Alal misali, kamar abin da ya shafi magana na sola ta ruwa, abu ce mai tsada. To da haka a dinga kula, saboda akwai ɓata gari wanda suke zuwa suke sassace abubuwan da suke jikin sololin nan. A dinga kula, a siyi mutanen al'umma su dinga sa ido kuma su yi kwamiti su kula da kayayyakin nan. Kayan nan nasu ne, kayayyakin nan ba kayan gwamnati ba ne, ba kayana ba ne, kayan nan kayan su ne, hakkin su ne, kuɗin su ne. To da haka da Allah nan abin da ke roƙon al'umma ta shine cewa a dinga sa ido ana kula da abubuwan da duk da gwamnati ta yi. To duk abin da aka zo aka yi wani abu na abin al'umma ne, tsaya su kula da kayan su, saboda abubuwan suna da yawa. Idan aka bari abubuwan da suka samu matsala ko kuma wasu suka zo suka ɓata gari, suka zo suka ɓata shi, suka yi wannan su, to zai samu wahala kan magana wajen gyara su da waye kaza sa cikin, saboda abu ne masu mai kuɗi da yawa a kansa. To shine abin da ke kira da al'ummar mu, dan Allah kayayyakin su ne su tsaya su riƙe shi da kyau, su adana kayan su, su kula shi, su dinga amfanin su, zai amfane mu gaba ɗaya, zai amfane su da al'ummar mu gaba ɗaya wanda suke wannan wuri. Wannan shine kira na ga al'ummata.
Gwamna kan rubanya niyyar ka don mun ga irin halarcinka. Ka zo da farar aƙida kai wacce mu muka yaba tsarinka. Komai kai ba mu raina ba da mun yi daidai da zaɓinka. Jigawa jihar mutunci ce, mai ja ya taho mu tantance. APC jam'iyyar gyara, Badaru Allah ya taimaka. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Mu mun gode wa Allah sak don mu ba mu san butulci ba. Buhari uban ƙasa baba, mu dai ba mu raina aikin ba. Maloho mai gajan hange, shi ne bai hangi ribar ba. Fatan Allah ya dafa ma, hanya ta ƙwarai ya nuna ma. Da can ba mu mori yanci ba, sai yanzu muke gani ba. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Sanin asali ku amsa min a karin maganar Bahaushen nan, to sanin asali ya sa kenan. Barna a ƙasar mu ta wanzu, suka mai da kuɗin mu bolar nan, sun hana ƙasar mu motsawa, don kar mu zamo kamar kowa. To Allah shi ya ‘yanta mu, da ya ba mu Buhari zakin nan. Sardauna ka kyala ‘yan zamba, Allah zai nuna kishinka, kai dai ka riƙe aƙidarka, ka san talaka a ruhinka, ka zo da farin tunani ne, amma wasu ke ta sukanka. Allah ga gwamna bawanka, mai san hutar da bayanka. Kowa ya taɓa shi ya raba, tabi mar haƙƙinsa na iroka. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
To mai sauraro, da wannan ne kuma za mu ɗiga aya a shirin namu na yau, a madadin ɗaukacin abokan aiki da suka tallafa shirin ya sami isa gare ku, musamman Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa, mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifil. Abdallah Dagu ke cewa mu sadu a wani sabon shirin. Bisalam.